Kamar yadda muka sani, wannan cuta ta coronavirus wadda aka fi sani da COVID-19 gaskiya ce, kuma har ta shigo cikin jiha ta Katsina. So mutane san cewa wannan cuta gaskiya ce. Da dama mutane na magana cewa ba gaskiya ba ne. So wannan cuta gaskiya ce, kuma yana kira ga al'umma da su riko da abubuwan da masana ke kira a kai, musamman masana kiwon lafiya, kan cewa su guji cuɗanya da mutane, kuma su yawaita wanke hannayensu, su tsaya a gida ma damar fitai ba ta zama dole ba. Su don haka mutane su kula kada su kai kansu ga halaka. Ina kira ga al'umma na ƙaramar hukumar Katsina da su sa ido ga dukkan bako da zai shigo, musamman cikin jihohin da ake tunanin cewa da kwai wannan cuta, da su yi ƙoƙari su sanar da hukumomi domin tsaron kai. Shi kan shi mutumin da zai shigo ya ƙoƙari ya killace kan shi kamar da ake kira na kwana 14 nan, domin ya kare kan shi daga yada wannan cuta ta coronavirus. Alhamdulillahi, in aka bi tarihi na musulunci an sani annoba ba sabon abu ba ne, abu ne wanda tuntuni an saba da shi. Yakan Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarabci bayan shi, ya turo ta ta zama ukuba ga kafirai, ta zama rahama ga mummunai. Dukkan mutumin da ya haƙuri ya zauna inda yake bayan annoba ta zo, so yana da lada kwatankwacin shahidi. Ko da a ce ka mutu a cikinta, to kana da wannan ladan. In ma baka mutu ba, in dai har ka yi haƙuri kai da'a ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa annoba ta shigo kada ka fita daga gari ko kuma ka shiga garin da ke da kwai. Ba tauhidi ba ne a ce yau da kwai cuta a ƙasar Legas ka yi tauhidi ka shiga cikin ƙasar Legas. Ba shi ba ne musulunci. Hakikanin musulunci ka yi da'a ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa lokacin annoba mutane su zauna a gidajensu. So ina kira ga mutane da su zauna a gidajensu. Mummuni da inda yake yakan anshi kaddara mai kyau da mara kyau. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamarin mummuni na da ban mamaki, a lamarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. In alkhairi ya same shi yakan yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala domin ya san shi ne ke yi. In ko kishi haka ta same shi na annoba ko rashi ko dukkan wani abu na iftila'i, yakan yi haƙuri da juriya bisa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mashi. A wannan sa'ilin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaunace shi kuma ya shiga cikin lamarin shi. Don haka ina kiran mu a matsayin mu na musulmai kuma mummunai mu koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mu yawaita istighfari kuma mu yawaita ambatan shi. Wannan kadai ne shine zai kwantar mana da hankali. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah wa tatma'innu qulubuhum. Ya ce lalle wanda suka yi imani kuma zukatansu suka natsu da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, to daman ku tsaya ku ji, da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala ne kadai zukata ke samun natsuwa. Don haka nake kira gare mu mu koma wajen Allah, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan annoba da ya turo mana. Muna addu'a Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mana biranen mu da dukkanin musulmai gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.